A ranar Lahadi 6 ga watan tara shekara 2020, jam'iyyar APC a jihar Katsina ta gudanar da zaɓen fidda gwani na zaɓen cike gurbin kujerar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina, wanda za a yi ranar 31 ga watan goma shekara ta 2020.
Dr. Ibrahim Aminu. Dr. Ibrahim Aminu. Haruna Ibrahim.
'Yan takarar dai da suka ƙunshi mutane tara inda suka shiga wannan takara, amma kafin shiga zaɓen fidda gwanin mutum huɗu sun janye, yadda mutum biyar daga cikinsu suka fafata. Waɗanda suka fafata sun haɗa da Dr. Ibrahim Aminu Kurami, sai Ibrahim Haruna tare da Ibrahim Suleiman Yarima, sai Ibrahim Haruna ɗan alkali tare da Alhassan Sa'idu. Waɗanda suka janye sun haɗa da Abdulrahman Ahmed, sai Buhari Usman tare da Shehu Tsiga da Ismail Abdulrazak Tsiga. Yadda sakamakon zaɓen ya kasance shine Ibrahim Haruna ɗan alkali ya samu ƙuri'a ɗaya, sai Ibrahim Suleiman Yarima ya samu ƙuri'a ɗaya, sai Alhassan Sa'idu ya samu ƙuri'a 17, yayin da Dr. Ibrahim Aminu Kurami ya samu ƙuri'a 166, inda Haruna Ibrahim ya samu ƙuri'a 95. Shugaban kwamitin shirya zaɓen daga uwar jam'iyya ta ƙasa ya bayyana cewa Ibrahim Aminu Kurami a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ƙuri'a 166.
Haruna Ibrahim ɗan alkali ya samu ƙuri'a ɗaya, sa'annan kuma Suleiman Ibrahim ya samu ƙuri'a ɗaya, sannan Alhassan Sa'idu ya samu ƙuri'a 17, sannan Dr. Ibrahim Aminu Kurami ya samu ƙuri'a 166, sai na ƙarshe Haruna Ibrahim ya samu ƙuri'a ta 95. To a ga game da tsarin jam'iyya mu ta APC, alhamdulillah, wanda duk ya ga wannan zaɓe yau, duk ɗan APC ko ba APC kake ba, dole kai alfahari da wannan abu da aka yi cikin lafiya, cikin lumana, kuma kowa na nishaɗi cikin farin ciki, da wanda Allah ya ba nasara da wanda Allah bai ba nasara ba, kowa na farin ciki saboda mun zo mun tabbatar da an yi abu cikin adalci gaban kowa, gaban duniya, gaban 'yan jarida, kowa yana kallo, alhamdulillah. To a madadin wannan, a madadin kwamiti da uwar jam'iyya, mun yi declaring Dr. Ibrahim Aminu a matsayin ɗan takarar jam'iyyar mu ta APC na kujerar majalisar jiha ta Bakori.
Yayin da Honorable Dr. Ibrahim Aminu Kurami shine zai kara da Honorable Aminu Magaji Maza Maza wajen Bakori, ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP, a ranar 31 ga watan goma a shekarar 2020. Bayan bayyana sakamakon zaɓen, abokan takarar da ba su yi nasara ba sun taya Dr. Ibrahim Aminu Kurami murnar samun nasara. A cikin jawabin da ya gabatar bayan bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen, ya yi kira ga abokan takarar da su taho a haɗa hannu da su domin ganin an ciyar da jam'iyyar APC gaba. Shi ma nashi jawabin, wakilin gwamnan jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya yaba kan yadda aka gudanar da zaɓen cikin lumana da kwanciyar hankali, inda aka yi lafiya aka gama lafiya, ko masu zaɓe suka zaɓi abin da suke so ba tare da an tilasta ma wani ba. Daga ƙarshe ya yi fatan alkhairi ga wanda Allah ya baiwa nasara, inda ya yi kira ga sauran 'yan takarar da su ba da gudunmawa domin ganin an ciyar da jam'iyyar APC a gaba.
Waɗanda suka ba da dukkan haɗin kan da ya kamata domin a samu wannan nasara. Wato bayanin da ɗan takara ya wanda ya ci zaɓe bai da ƙarin wani ƙari, don saboda duk abin da za mu faɗi ya faɗi. Wannan zaɓe APC aka zaɓa, ba wai wani mutum ba. Kada ɗauka cewa a ai wani ne aka zaɓa. In dai kai ɗan APC ne, to APC aka zaɓa. Kuma a gane APC ta fito da nata zakaran yanzu, wanda zai je ya haɗu da sauran waɗanda za a fito daga sauran jam'iyyu. Ashe aikin da ke gabanmu na mu haɗa kai ne mu tabbatar da cewa APC ita ta yi nasara.
Zaben fidda gwanin dai ya samu halartar sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Muhammad Inuwa da shugaban jam'iyyar APC na jiha Malam Shitu Shitu, da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bakori da Danja, Honorable Amiru Tukur, da Honorable Kabir Sha'ibu Ciranci, mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin siyasa. Abdulrahman Kabir Jani, Mobile Media Crew.